Bari mu fara jamhuriyar Nijar, inda aka sanar da ɗan takarar jam'iyya mai mulki Muhammad Bazoum a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa, yayin da magoya baya 'yan adawa suka ce an tafka magudi, inda suka ci gaba da ƙona tayoyin mota akan tituna. Sai Ghana, inda shirin COVAX na Hukumar Lafiya ta Duniya na raba allurar rigakafin COVID-19 ya kai kashin farko na allurar a Ghana. Sai Italiya, inda gwamnatin ƙasar ta ce ta buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya da ta binciki kisan jakadanta da ke DRC, Luca Attanasio. Sai kuma Kenya, inda shugaba Uhuru Kenyatta ya gabatar da jawabi a ƙarshen taron Majalisar Ɗinkin Duniya kan mahalli karo na biyar. Kenyatta ya ce mahalli zai iya ba da maslaha ga akasarin ƙalubale da al'ummar duniya ke fuskanta. Da ƙarshe bari mu leƙa Algeria, inda wasu ɗaliban ƙasar suka yi biris da umarnin 'yan sanda, inda suka yi zanga-zanga Alger kwana ɗaya bayan wata babbar zanga-zanga cika shekaru 2 da gangamin adawa da gwamnati.